Baba, ga mu yau ana tafiya kusan rana ta 50 kenan tun gabanin fara rikicin Iran da Amurka da Isra'ila. An yi rikici wajen kwana 44 ana ta yaƙi gumurzu, aka zo aka zauna tattaunawa, aka buɗe hanyar Hormuz. Amurka ta zo ta kafa nata shingen, Iran ta ce za ta ƙara rufewa. Yanzu ana magana dai zagaye na biyu na zaman tattaunawa tsakanin waɗannan jerin ƙasashe, amma wasu labarai ko kuma rahotanni da suke fitowa daga ɓangaren Iran kamar ita ba ma ta shirya ba ko ba za ta halarci wannan tattaunawa ba, kasancewar waccan ba a zo mata da abin da za su daidaita ba.
Ƙwarai da gaske. To ai ko ƙaramin yaro ne kake so ka yi wasa da hankalin shi, zamani ya sa ba irin yaran da ba ne ba. Yanzu yaro zai gane ka, balantana babbar ƙasa irin Iran. Zaman tattaunawa da aka yi a Pakistan bai tsinana komai ba, ba a cimma wata matsaya ba, tashi aka yi baran-baran. Kuma kamar yadda nake faɗa a lokuta da yawa, a gurare da yawa, a inda muke programs ɗin, musamman a nan Arewa Radio, idan ka duba Fadil, za ka ga cewa ai akwai wasa, akwai renin hankali. Shi yasa dama mahukuntan Iran suka ce su in tasu za a bi, ba magana tsagaita wuta, sai dai in denawar denawar in yi, amma su a shirye suke da su ƙara ƙaimi na asasa hare-haren da suke. Ba sa jin tsoro, saboda in ka duba ka gani, za ka ga cewa yarjejeniyar da abubuwan da suke kunshin yarjejeniyar ba abin da za a daidaita ba ne ba. Amerika tana da sharuɗanta, Iran tana da sharuɗanta, kowa ya tsaya akan bakan shi, ba wanda zai yadda ya saddo ƙasa ƙasa. To ni ban ga ta inda za ka daidaita tunanin ƙasashen guda biyu a samu matsala ba. Kuma ɗaya daga cikin babban abin da ni nake gani zai kawo tutsu a cikin tafiyar yarjejeniyar, wanda kuma Amurka ta fi ɗaukar su fiye da kowane abu mai muhimmanci a kunshin sharaɗan da kowane ɓangare ya shimfiɗa. Iran ta yi alkawari ba wani mahalukin mutum a duniya wanda zai sa ta tsaida shirinta na mallaka makamin kare dangi, abin da ake kira nuclear bomb. Ita kuma Amurka, ta bakin Trump, ya ƙi ƙasa ƙasa, ya ce dolanta dolanta Iran ta zubar da makamanta, ta zubar da shirin gabaki ɗaya. Gaba ɗaya ma shi abin da yake faɗa, stockpiles ɗin wanda aka jibge na enriched uranium ɗin da ake kera makamin kare dangi, Amerika ta karɓe shi gabaki ɗaya daga hannun Iran, ta kuma dakatar da shirin daga nan sai Mahdi ya bayyana. Da JD Vance ma, mataimakin shugaban Amurka, ya ce shekaru 20 masu zuwa. Sai Donald Trump ya ce a'a, ba shekaru 20 ba, ta haƙura da program ɗin entirely har sai baba ta gani. Wannan abin shine babban abin da yake cikin ƙunshin yarjejeniyar da zai zama abin da zai zame musu tsaiko. Iran ba za ta ba da kai bori ya hau ba. Trump ɓata lokaci yake. Kuma in ka duba za ka ga cewa rara gefen da yake da wani kifaɗi da yake, abin kunyar duniya yake gudu. Saboda daga lokacin da aka ce Amerika ta gudu ta bar ladanta, an maimaita abin da ya faru a Vietnam a shekarun 1960, lokacin da aka shiga yaƙi da Amerika da Vietnam, wanda Amerika ta janye sojojinta a shekarun 1970 lokacin shugaba Richard Nixon. Maimaita abin kunyan ne. Kuma ita Amerika da shugabanni da yawa da suka yi gabata ba sa koyon darasi daga tarihi, domin da suna koyon darasi daga tarihi, da ba a maimaita balahira da bulkara irin wadda ake fuskanta a yanzu ba. Da tuntuni ma ba a kawo wannan matsayin ba. Ai da ci gaya wa duniya suka yi a wancan hari na yaƙin kwana 12 da suka ce sun yi amfani da wani abu da ake kira bunker buster bomb da aka yi amfani da shi, ko bunker buster plane, waɗannan jiragen da suke huda ramin ajiya na gidan ƙasa. Suka ce sun lalata dukkan wani sinadari mallakin Iran na mallakar makamin kare dangi. To inda zaka gane cewa akwai paradox a ciki, akwai akasi, akwai kuma abu wanda yake nuna alamar ba gaskiya ba ne, propaganda ta yi nisa a cikin tafiyar Amurka. Sai aka waye gari kuma yanzu suna gaya duniya cewa ai dole ne sai Iran ta dakatar da shirinta, ta kuma lalata dukkan wasu sinadarai, ta kwaso su gaba ɗaya ta mika a Amurka. Inda har da gaske wancan earlier claim ɗin da Amurka ta yi ta cewa ta lalata su, to me kawo magana lalatawa a yanzu? Kaga inda discrepancy ɗin yake anan, bambancin da aka samu kenan anan. Saboda haka in aka tsaya aka duba, ni ma ina goyon bayan Iran kan cewa maganar zuwa Pakistan a zauna a tattauna da jami'an Amurka ba wani abu bane ba, kawai talking shop ne, kantin hira ne, ba da gaske ake ba.
Zaman shan shayi ne.
Zaman shan shayi ne. Saboda haka in ka tsaya ka duba, za ka ga cewa wannan wata takaddama ce mai nisan gaske da aka shiga.
Idan ka duba kunshin yarjejeniyar daga kowane ɓangare, babu sauƙi, babu sassautawa, babu risinawa daga kowane side. Su sun ce ga sharuɗansu, sai an bi su, an yi implementing to the letter, an kai ƙarshen ƙarshe. Su ma waɗannan sun ce ga sharuɗansu, dole sai an bi. Kuma Hormuz, kamar yadda muke kallon mashigin ruwan Hormuz, wannan ziri ya zama wani abu da a diplomasiya muke cewa diplomatic bargaining chip, wato wani abu ne na tayi na gwajin aniyar menene ƙasashen guda biyu suke nufi, saboda ita Hormuz ta zama wani abu na sinadarin diplomasiya wanda Amerika ake kafa hujja da ita akan ta kan cewa ta ji kunya. In ka duba Hormuz da ake magana, Hormuz ɗin nan fa da ake magana ga baki ɗaya international waterway ne, wata hanya ce, mashigin ruwa ne wanda ake da mai na ƙasashe daban-daban waɗanda suke hada-hadan mai a wannan yanki na tekun Bahar Maliya. To kuma idan aka riga aka duba, yana accounting for 20%, kashi 20 na man da yake bulbulowa ko kuma man da yake bi ta ƙarƙashin ƙasa wanda jiragen da mai suke ɗauka, wanda ƙasashe manya da yawa na duniya masu ta'ammali da mai suke amfani da shi. To amma ita Amerika a wannan ƙadamin da ta shiga, Faransa ta juya mata baya, Birtaniya ta juya mata baya, Spain ta juya mata baya, Germany ta juya mata baya, kusan ƙasashen EU 27 da ake magana ko 28 sun juya mata baya.
Ƙasashen kawancen tsaron nan na NATO.
Eh, waɗannan su ma duk sun juya mata baya. Saboda haka kenan da allies ɗinta da ƙawayenta aka yi defeating ɗin foreign policy na America, da ƙawayenta aka kawo ƙarshen durƙushewar manufofin America a ƙasashen duniya.
Baba, a wata tattaunawa da na gani tsakanin Mahadi Hassan, wannan ɗan jaridar da yake a Al Jazeera, da kuma Piers Morgan. Mahadi Hassan ya yi wa Piers Morgan tambayoyin da za a iya cewa ko ya kasa bashi gamsasshiyar amsa, da yake tambayar sa wai a yankin Gabas ta Tsakiyar nan wace ƙasa ce ta mallaki makamin nan na nukiliya, makamin ƙare dangi? Sannan wace ƙasa ce ta yi fatali da tanadin Majalisar Ɗinkin Duniya na bada bayanan yadda makaman nata suke da kuma duba su idan lokacin buƙatar hakan ta taso?
To amsa
Sannan wace ƙasa ce a shekarar da ta gabata ta kai hare-hare a ƙasashe daban-daban sama da guda biyar? Duka wasu alamomi ne da suke nuna cewa ƙasar Isra'ila na ita ce take cire duk wani kutun gwilar rikici a Gabas ta Tsakiya, amma kuma an ƙi a ɗauki mataki akan ta kamar yadda ake ƙoƙarin ɗauka akan Iran. Asali ma ita Isra'ilan ita ce take ƙoƙarin ɗaukan mataki akan Iran kan ta mallaki wannan makami. Me yasa ita Isra'ilan Amurka ba za ta ce ita ma a lalata nata makamin ba?
To ai in ka riga ka duba yanzu, Amerika an shiga cikin wani yanayi irin wanda ta kwafa ta yi ɗokinsa tun shekarun baya, tun lokacin da aka gama yaƙin duniya na biyu aka shiga yaƙin cacar baka. Ka san an gama yaƙin duniya na biyu a shekara ta 1945, shekaru 3 da kafa ƙasar Bani Isra'ila. Tunda an kafa ƙasar Bani Isra'ila a shekara ta 1948, wanda shugaban Amerika na wannan lokacin, shugaba Harry S. Truman, shi ne ya ba Isra'ila abin da ake kira diplomatic legitimacy. Aka ba su halacci ta fuskar diplomasiya akan cewa sun kafa da gindinsu a matsayin halattacciyar ƙasa wadda aka kafa ta a wannan yanki. To in ka riga ka duba, za ka ga cewa daga wannan shekarun zuwa yanzu, duk wani shugaba da ka sani ba America, tun daga Harry S. Truman, mun ga shugabanni da yawa. Mun ga yadda Truman ya yi mulki, mun ga yadda Dwight Eisenhower ya yi mulki, mun ga yadda Kennedy ya yi mulki, mun ga yadda Johnson ya yi mulki, mun ga yadda Nixon ya yi mulki, mun ga yadda su Ford suka yi mulki, mun ga irin su Carter. In ka gangaro irin su Bush, su Ronald Reagan da sauransu, za a ga cewa har yanzu har irin su Obama, har irin su Clinton, har kan Donald Trump, wanda shine shugaba na 47 a jerin shugabannin America. To tun daga wannan lokaci zuwa yanzu, ai babban abin da ya sa Isra'ila ta kasance cewa tana da girma, tana da gata a idanun Amurka, manya-manyan Yahudawa waɗanda su ne caterpillar da take geopolitical establishment na America, ai su suke goyon bayan Isra'ila. Su ne suke da manyan kamfanoni na multinational corporations, su ne suke deciding wane ne a shugaban America, su ne suke da dukiya, su ne suke funding ɗin takara a sunan wannan kuɗi da ake tara mai neman takara, abin da ake kira fundraising, duk bayan shekaru 4. Saboda haka akwai kuma yarjejeniya ta defense, akwai yarjejeniya ta taimakon juna tsakanin America, akwai yarjejeniya ta intelligence gathering. Yadda shi yasa kake gani duk lokacin da aka ce ana leƙen asirin ƙasa, na haɗin gwiwa suke tsakanin Mossad, tsakanin da CIA. To saboda haka wannan doguwar alaƙar, abin da dama ya hana ita Isra'ila bata samu irin kariyar da take so ba, saboda a lokacin ana yaƙin cacar baka wanda ake kira Cold War tsakanin rusasshen tarayyar Soviet da kuma shugabannin Rasha na baya waɗanda suke da izza, wanda gashin bakinsu yakan nuna maka mai bakin yake nufi. A wannan lokaci an ji tsoronsa fiye da kima.
Shi yasa aka yi sustaining ɗin tsarin bipolar international system, tsarin da ƙasashe guda biyu su suke da ikon duniya. Amma da America ta yi kutun kutun, ta shiga ta fita, sai da ta ga cewa rusasshen Tarayyar Soviet ta durkushe, sai da aka kai situation da aka kwanta da tutar Rasha, aka mai ratsin lauje da guduma, Red Army su na Rasha aka yi disbanded ɗinsu a lokacin Reagan yana gwamnati. Shekara ta 1992 rusasshiyar Tarayyar Soviet ta kwanta. To tun daga lokacin da aka ce an yi ƙaura daga tsarin bipolar international system an koma tsarin unipolar international system, shi yasa duk wata tabara da Isra'ila take kallanta kawai ake, za ta karya dokokin duniya. Amerika za ta tsame ta daga biyayya a dokokin duniya. Ƙasashe da yawa za su yi kisan kiyashi, a koma international court a yi codifying ɗin wannan abubuwan da aka aikata, a ce wai cin zarafi ne da karya dokokin duniya. To kaga idan ka duba Isra'ila, duk duniya ba, kamar yadda Professor Norman Ornstein na Cambridge yake faɗa, ba wata ƙasa a duniya da tafi kowace ƙasa karya dokokin international laws kamar ƙasar Bani Isra'ila, saboda goyon bayan da ke da shi a Amurka. To saboda haka wannan ba wani abu mamaki ba ne. Kuma a yankin Gabas ta Tsakiyar nan, ita Isra'ila ita kaɗai take da makamin kare dangi a hannunta, tunda kamar yadda ƙididdiga ta shekara ta 2023 ta nuna, kamar yadda binciken cibiyar Brookings Institution ya nuna, Isra'ila tana da makamin kare dangi 400 da wani abu. Ai wannan yana ɗaya daga cikin abin da ita Amerika take kallo a yankin Middle East, a yadda suka riga suka baje fuka-fukansu a ƙasashe na yankin Gulf ɗin nan, wanda Amerika take da kadara a jibge, wanda Amerika take da dukiya a yanzu. Idan Iran ta kai jallin da ta mallaki makamin ƙare dangi, su waɗancan abokan alakar ba za su zauna lafiya ba. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa batun magana lalata shirye-shirye na mallakan makamin ƙare dangi ya shura. Shine kawai ake gani hanyar da za a iya matse Iran ta kasa numfashi, ta kasa motsawa, ta kasa duk wani motsi. To wannan yana ɗaya daga cikin shine shirin da Amerika take da shi akan Iran kar ta mallaki makamin ƙare dangi. Wannan shine abin da ya culminate ya zo matsayin da yanzu aka samu rashin zaman lafiya da destabilization of peace a Middle East gaba ɗaya.